Mun shigo da kafar dama industry.
Zan iya ba da kyautar shanu muddin za a saka ni a cikin fim ɗin Hausa, a cewar wata Bafulatana. Wata Bafulatana ta bayyana yadda ta shirya sadaukar da komai nata muddin za ta samu damar saka ta a cikin fim ɗin Hausa. Matar wadda bidiyon take ta yawo a shafukan sada zumunta yayin da wani mutum da ba a ganin fuskarsa ke yi mata tambayoyi, ta bayyana da bakinta cewar ta fito ne daga jihar Adamawa kuma tana son ta shiga harkar fim ne don ita ma ta waye ta shiga sahun 'yan birni ta fito daga ƙauye. Muddin kuma za ta samu gurbin fitowa a cikin fim ɗin Hausa ko da a matsayin mai shara da wanke-wanke ne, to tabbas za ta iya ba da kyautar shanu sukutun da guda kuwa. Domin a cewar ta za ta je ta lallaɓi mahaifinta ya ba ta shanu ɗaya ta sayar ta kawo kuɗin inda muradinta na fito a fim ɗin zai cika. Hakanan kuma dai ta ambaci wasu daga cikin jaruman Kannywood da suka haɗa da Ali Nuhu da Adam A. Zango da Jamila Nagudu da Hadiza Gabon a matsayin waɗanda take mafarkin gani tare da son a isar musu da saƙon gaisuwarta zuwa gare su. Har wa yau dai da aka nemi jin ko ta shirya a shiga ɗaki da ita don tantance ta a matsayin sharaɗin saka ta a fim, sai ta nuna nan fa ɗaya.
Na shigo da kafar dama.
Wannan dai shine karo na biyu da wannan bawan Allah yake yi mata bidiyo tare da wallafawa a shafukan yanar gizo. Ga dai wannan Bafulatana mai neman shiga fim da bakinta a cikin tattaunawar tasu kamar haka.
Yawwa, da Allah ya sunanki?
Sunana Zainab.
Zainab, amma ke ba Fulatana ne ko?
Ni Bafulatana ce.
To tun ɗazun na ga kina ta yawo da jaka, kina ta yawo da jaka, wai kina tambayan Ali Nuhu da Adam A. Zango.
Wallahi, Ali Nuhu daga kauye na hito wallahi.
Ƙauye kamar ya?
Kauye na hito cikin daji, kauyen Yola.
Yola?
Wallahi.
Tun daga can kika zo neman Ali?
Tun daga can na hito neman Ali Nuhu da Zango da Jamila da Fati Washa da Hadiza Gabon.
Idan kuka haɗu me za su yi maki?
Saboda fina-finan su, abin da kawai nake so su wayar da ni, su kara nuna min gari yadda yake, su wayar da ni, su dan aje ni a fim ko da dan wanke-wanke ne suna dan bani, ina dan yi. Kaga kaina zai kara wayewa in baro kauye da kyau da kyau. Shi yasa nake ta neman su wallahi, kuma abubuwan fina-finan su gaba ɗaya tun farko har ƙarshe yana mugun mugun bani sha'awa.
Yanzu kina nufin ki ce kina so ki yi harkan fim?
Ina son in harkan fim wallahi in dai zai samu.
Don Allah?
Allah zan yi. Zan iya roƙon babana ya bani sanuwa ɗaya in je in sayar, su ɗan yi maneji da kuɗin su ɗan sani ko da ɗan wanke-wanke ne dai ina ɗan yi dai. Duka ina so.
Yanzu kina ga idan kika sami mai taimaka maki wanda zai haɗa ki da Ali Nuhu, za ki iya bashi sanuwa ɗaya?
Wallahi zan bashi. Ai babana bai da matsala. In na lallashe shi zai iya bani kuɗi.
To shikenan. Yanzu shikenan mun ji ƙudurinki, za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun taimaka maki a wannan harka da kike so ki yi ta fim. Sai dai akwai damuwa guda ɗaya.
Me damuwa?
Dole sai an maki audition.
To, ai ni kai malam ban ma san meye audition ba.
Audition baki san shi ba ko?
Wallahi ban sani ba.
Kin san screening?
Screening.
Mm.
Ka ƙara ɓadda ni.
Kin san lamination?
Wallahi ka ƙara ɓadda ni kawai ka hito mu a maganan dai yadda dai ɗan kauye yake ganiya dai.
To wannan a ɗaki ake yin shi, dole sai an je an maki shi.
Inna lillahi, a ɗaki?
Eh.
To ni kaga matsala na kenan wallahi. Ni in ka sa ni ɗaki kuma ka nuna mu abin da ba shi ba ne fa.
To gaskiya baki shirya ba, sai an jima.
Ka yi haƙuri don Allah, ina baka haƙuri don Allah. Don Allah ka taimake ni.
To za a samu 50,000?
Na gaya ma ai ko a wancan magana da muka yi na can kwan baya ɗin nan na ce ma ko rabi aka samu ko guda uku aka kasa.
To kina ta kira na a waya, na kira ki ki zo in taimaka maki, yanzu nawa kika zo da shi?
Yanzu na zo da ɗan dubu kamar ko bakwai ne.
Kawo su.
To,
Bari bari an jima sai ki ɗauko, idan wancan ya wuce wancan ɗin can wanda ya zo da ke ɗin nan, sai mu je ki ɗauko 7,000, kin gane?
to, eh.
Ni kuma zan taimaka maki, kin ji?
To don Allah don annabi ka taimaka min.
Ba damuwa.
Ka ce su kira ni waya don Allah.
Zan sa numban ki ai.
To don Allah ka anshi namba na ka kai musu don Allah su kira ni ko da ɗan wanke wanke ne dai irin ɗan eya ne su dai ɗan sa ni dai in ɗan kara wayewa.
Kar ki damu, ki sa ranki a inuwa kamar ruwa a buta.
To na gode. To na gode.
Yawwa, sai an jima.
'Yan wasan Hausa san ba su iya riƙe aure. In ma sun yi auren to auren baya ƙarko.
Da akwai wasu manyan jarumai amma kuma mata sun tara kuɗaɗe, maganar aure sun manta. Sun sami duniya.
Aure oh.
'Yan wasan Hausa san ba su iya riƙe aure. In ma sun yi auren to auren baya ƙarko.
Duk wacce ta fara fim to zai wahala ta yi aure. In ma ta yi auren to zai yi wuya fa ta jure. Da kuɗi a cikin fim amma kuma babu a aure. To kun ji dalilin da ya sa ba su zaman aure oh.
'Yan wasan Hausa san ba su iya riƙe aure. In ma sun yi auren to auren baya ƙarko.
Dama wasu ai matan aure ne suka sullo. Auren su ya mutu nan take kawai suka bullo. Sai suka faɗo harkar fim fa suke ta haƙilo. Sun saki sunnar annabi sun bi ta dara.
Mu ƙyale jita-jita.
Da labaru na ƙarya.
Domin gudun fitintunu da tada hargitsin mutane, yin haka laifuka ne.
Mu ƙyale jita-jita.
Da labaru na ƙarya.
Mun gudun fitintunu da tada hargitsin mutane, yin haka laifuka ne.
Musamman social media mu kula da gaske.
Mu ƙyale jita-jita.
Da labaru na ƙarya masu ƙirƙira a fake.
Labaran jita-jita.
Center for Democracy and Development kira ta sake.
Mu ƙyale jita-jita.
Mu kauce jita-jita.
Mu ƙyale jita-jita.
Da labaru na ƙarya.
Mun gudun fitintunu da tada hargitsin mutane, yin haka laifuka ne.
Facebook, Instagram har Twitter duka suna nan.
Mu ƙyale jita-jita.
Da WhatsApp da intanet kafar yaɗa zumunta kenan.
Labaran jita-jita.
Mu bibiyi diddigi na labaran tushen su wannan.
Mu ƙyale jita-jita.
Mu duba sahihancin sa wannan.
Mu ƙyale jita-jita.
Da labaru na ƙarya.
Mun gudun fitintunu da tada hargitsin mutane, yin haka laifuka ne.
Cibiyar demokaradiyya ce da ci gaba ke sanarwa.
Mu ƙyale jita-jita.
Mu samu madogara labarun da suke fitowa.
Labaran jita-jita.
Mu fayyace duka sahihanci kada miyo gazawa labarin jita-jita.
Mu ƙyale jita-jita.
Da labaru na ƙarya.
Mun gudun fitintunu da tada hargitsin mutane, yin haka laifuka ne.